Da aure za mu faifaya 'yan mata, garin so za na je da irin alamun ko ma'aurata ko masoya, duk dai wani abu da zai sanya su je
su je nishaɗi da sauransu.
Akan hakan ne wannan. Kamar wata waƙa ta da ne Cucu, waƙar za ka ga yanayin concept ɗin waƙar akwai irin al'adar mu a ciki, da yanayin da muke tafiyar da abubuwa daidai na al'adu haka, irin da yanayin yadda aka yi bidiyon za ka ga wasu abubuwa na al'adan Hausawa da aka sani.
Kana juya ni.
Ki bani zumar so, ni dai ki bani zuma ko madara.
Ka bani zumar so, ni ma ka bani zuma koko madara. Ni ma ka bani zuma koko madara.
Sunana Yusuf Abubakar, wanda aka fi sani da Yusuf Basa a Faifaya. Abin da ya ja hankali na akan waƙa ba wani abu ne ba, saboda ko dai can baya dama ina waƙa, ina irin waƙar hip hop, saboda ka san waƙoƙin na ɗan yi hip hop kafin in fara waƙar Hausa. Na fara yin waƙoƙin hip hop ne.
Waƙoƙin gambara kafin ka daka so mana nanaye kamar yadda ake faɗa.
Yawwa, kamar yadda ake faɗa nanaye, na ɗan irin waƙoƙin gambara haka a Hausance kenan. Wannan kuma ana cewa hip hop. To na ɗan yi su tukuna kafin in fara yin waƙar shi nanayen. To a da kafin in fara waƙan ma ina waƙar hip hop ɗina, amma ina yin in karɓi waƙan wani ɗan yi bidiyo in hau, ina yi da.
Kafin mai nisa, ka yi batun cewa da kana waƙoƙin gambara, wato Hausa hip hop kenan, daga bisani ka dawo nanaye. Shin menene bambancin tsakanin waƙoƙin gambara misali da na nanaye haka?
A akwai bambanci ƙatuwa. Allah, akwai bambanci. Saboda bambancin waƙar gambara da waƙar nanaye, bambancin su ma mai tsayi ne. Saboda ita waƙar hip hop da kake gani waƙa ce wadda baki ɗaya kana nuna cewa kai wani ne, amma ko ba wani ba ne. Ɓangaren hip hop kenan. Shi kuma ɓangaren nanaye za ka ga kalmomi ne na soyayya. Misali irin waƙar soyayya, kalmomi ne za ka tsara kawai na soyayya akan wani ma akan rayuwansa zai zauna ya waƙa. Akwai bambancin yanayin maganganun hip hop da na nanaye. Ban taɓa tunanin zan iya zauna in tsara waƙar soyayya ba. Irin in zauna waƙar har in ji ta cikin raina, ni kaina da nake rubuta waƙan in ji waƙan ya shiga zuciyana. Sai da na fara yin waƙar nanaye, saboda ma taɓa tunanin ma ni irin zan iya yin waƙar nanaye ba. Kawai sai gashi kuma Allah ya yi ina cikin ɓangaren waƙoƙin nanaye har na kai wannan lokaci.
Na'am. A cikin waƙoƙin nanaye kamar yadda ka faɗa, waƙoƙi ne ake yin su na soyayya. Aƙalla yanzu ka yi waƙoƙin soyayya ɗin aƙalla kamar nawa?
Gaskiya waƙoƙina suna da yawa fa.
To misali waƙoƙin da ka yi na soyayya, wacce ce wacce za a iya cewa aka fi sanin ka da ita, wacce za a iya cewa bakandamiya kenan?
Na ce zan ƙiyasta. Eh, waƙa ta dai gaskiya wadda aka fi sani na farko da ita, ita ce waƙar A Faifaya.
A Faifaya.
Eh, to sai yanzu kuma still yanzu magana nake ma ina da waƙar da take ɗan trending haka.
To misali waƙar A Faifaya, kalmar Hausa ce?
Eh, A Faifaya dai gaskiya kalma ce wadda ni ne na creating ɗinta. A Hausance ma misali ma babu ma wannan kalma. Amma ni
Kawai ta yi kamar wani slogan ne haka ko kuma wata kalma ce da kuke amfani da ita a tsakanin ku matasa.
Yawwa, tsakanin ni da abokaina kawai da irin kalmar dai ne ina yawan faɗan kalman. Misali idan zan je wani wuri kamar irin na jin daɗi ni da abokaina Ina yawan sai ce za mu je mu ɗan faifaya, a ɗan faifaya.
Za a je a ɗan faifaya.
Sai abin sai irin na ji kalman ina so in ɗan yi wani saƙo da ita.
Wani saƙo ka isar da waƙar A Faifaya?
Na ba da saƙo irin alamun akan soyayya, misali inda na ce da aure za mu faifaya. Na ce da aure za mu faifaya 'yan mata, garin so za na je da irin alamun ko ma'aurata ko masoya, duk dai wani abu da zai sanya su je
su je nishaɗi da sauransu.
Akan hakan ne wannan.
Na'am. A waƙoƙi da kake yi, menene za ka iya bayyana a matsayin ƙalubalen da ka samu sanda kake yin waƙoƙi misali?
Gaskiya ni a ɓangaren mahaifana Iyayena gaskiya ni ban samu wani ƙalubale ba.
To misali nasarori fa, waɗanne nasarori ka samu sanadiyar waƙoƙi da kake misali?
To dai misali ma yanzu dai a nasara ma na farko gashi muna tare da kai.
Na'am.
Saboda dalilin nasaran waƙa ne ya sanya kuma har ya zama da cewa muna tare muna tattauna akan wasu abubuwa.
Na'am.
Kaga shi ma kanshi wannan abin nasara ne.
Na'am.
Da kuma award haka da na samu na MTN da sauransu da waye, su ma kaga duk wasu nasarori ne da kuma mutuntawa da kake samu wurin mutane. Da wasu daga gari gari za su kira ka, za su ma magana, za su ce kaza kaza da kaza. Kaga shi ma wasu alaƙoƙi ne nasara wanda a wata rana baka taɓa tunanin waye za ka haɗu da shi ba, waye zai taimake ka. Da wata rana za ka haɗu da wani wanda ma shi kawai yana so ya ganka ne, wani yana so ya mu'amala da kai, wasu ga su nan dai mutane da wanda za ka haɗu da su.
Abu za a iya cewa za ka kwatanta wanda kai domin ƙarar da wato kawo ci gaba ga al'ada da addini na Malam Bahaushe a waƙoƙin da kake yi?
Eh, misali kamar bidiyon waƙoƙina, ka je ka duba su za ka ga bidiyoyi ne wanda suna ɗan shigo da wasu abubuwa wanda za ka ga mu mutanen mu haka da za ka ga ba ma yawan ɗaukar abubuwan, kamar wata waƙa ta da na Cucu. Waƙar za ka ga yanayin concept ɗin waƙar akwai irin al'adar mu a ciki, da yanayin da muke tafiyar da abubuwa daidai na al'adu haka, irin da yanayin yadda aka yi bidiyon za ka ga wasu abubuwa na al'adan Hausawa da aka sani.
Wato kana amfani da wannan baiwar wajen bunƙasa al'ada da kuma kai yaren Hausa inda ma bai ƙarasa ba.
Yawwa.
To misali a ɓangaren da ya shafi tattalin arziki, aƙalla mutane nawa ne za a iya cewa suke samun abinci musamman a ƙarƙashin waƙar da kake yi misali?
Eh, gaskiya akwai su da yawa, saboda kaga kamar yau za ka fita bidiyo ko zan fita bidiyo, akwai wa'anda za su zo a ƙarƙashina za su ci. Kaga akwai cameraman, akwai costume, akwai light, akwai director, akwai jaruma da sauransu ma, irin 'yan rawa da ake zubawa a ciki da sauran mutane da yawa, wa'anda ma har wa'anda masu irin location da waye, kaga duk ƙarƙashin ka ne za su ci.
Ga masu editing an gama.
Da editing, kaga duk wani abu ne wanda zaka ba wa mutane wanda su ma taimako ne, ko in ce tattali ne.
Wato hakan ya zai zama na silar bunƙasa tattalin arziki, tunda akalla ka yi lissafin sama da mutane 10 da suke yi.
To misali ko a 'yan rawa mutum nawa ake zuba, za ka an zuba mutum 10.
Na'am.
Kaga su kansu wannan.
A duk awo duk 'yan rawa kenan ana biyan su.
Za ka ga duk ɗan rawan da ka sanya za ka biya su.
Shi kuma costume da ka faɗa, shi costumiya kenan, wato wanda yake ba da hayar kayayyakin da ake wannan.
Kaya, kaga shi ma dai yana ciki. Akwai cameraman, akwai editor, akwai light wanda haske da sauransu.
kuma zai kawo Ga sound da duk.
To kaga duk akwai DJ ma.
Wanda zai dinga playing waƙar.
Playing waƙa, zai kawo kayan kiɗansa da waye. Kaga duk suna ɗaya daga cikin wanda na tattalin arziki ne a cikin wannan masana'anta mu ta harka.
To a ƙarshe menene saƙonka ga matasa da suke son soma waƙa misali?
Eh to gaskiya dai duk wani mawaƙi da yake so ya soma waƙa, gaskiya dai ya ji tsoron Allah farko kenan, kuma sai ya yi addu'a, ya riƙe addu'a, sai ya mutunta kuma iyayensa. Saboda mutane da yawa za ka ga za su zo su shiga wannan sabgar amma ba don komai ba don su cuci wasu.
To yanzu misali Yusuf Afaifaya, idan da masu buƙatar su same ka ko su bibiyi waƙoƙinka, ta ina kenan za su bi domin samun haka?
Gaskiya waƙoƙina duk inda kai searching misali a YouTube za ka sa Yusuf Bass Afaifaya TV, za ka ga waƙoƙina, Audiomack Yusuf Bass Afaifaya, ko ina Instagram Official Bass Afaifaya, duk za ka samu abubuwa na duk ko ina, duk inda ka shiga. A TikTok ma kana shiga ka sanya Afaifaya ne za ka gani.